Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Out! Down! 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 Kai! Ku tafi da shi. Let's go! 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 Let's go, let's go, let's go. Go, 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 go.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sannun ku.
Sannu.
Ina kwana?
An tashi lafiya.
Ya gajiya, lafiya lau. Ina kwana?
Lafiya lau.
Ni ka an yi salary kuwa?
Mu ma nan shi muke zaman jira.
Allah shi kyauta.
Amin ya Allah.
Dan girman Allah, dan Allah ku yi haƙuri. Dan girman Allah ka kuma illa. Allah ka kushe dan girman Allah. Dan Allah, dan girman Allah ku yi haƙuri. Me na muku kuka kama ni?
Ba abin da kai mana. Kuɗi muke so.
Kuɗi kuma?
Abin da ka ji na ce, haka nake nufi.
Ni ban da kuɗi. Ban da kuɗi.
Gaskiya wannan bawan Allah ya zalunce mu.
Wallahi mu dai bai kyauta mana ba.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannunku.
Sannu.
Sannunku.
Yawwa, sannunki. Fati karama, ya aka yau kika makara baki zo da wuri ba?
Yanayin abun hawa ne. Ni ma na yi ta ƙoƙarin in gaggawa in shigo ma'aikata yau ɗin nan. Anti Fati.
Na'am.
Ai yau ina cikin fara'a. An fai albashi ba na kuɗi na.
Ina albashi? Har yanzu Jibrin bai zo ba.
Wai kuna nufin har yanzu ba a yi albashi ba?
Gashi nan.
Eh to, murna ta koma ciki.
Ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana ƙarshen makircin Jibrin a cikin ma'aikatan nan, asirinsa ya toni, kowa ya san wane ne shi.
Amin ya Allah.
Mu za ka ce wa baka da kuɗi? Baka da iyaye? Ko baka da 'yan uwa?
Babu.
In dai har ba a samu kuɗi ba, ba za ka bar nan wajen ba sai mun ba ƙasa a ijiyar.
Mai so kada ba sama kai a nan gurin.
Na yi shiru.
Lambar wa za ka ba mu kira wanda za mu samu kuɗi? Lambar wa za ka ba mu kira wanda za mu samu kuɗi?
Lafiya.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Samira.
Na?
Ya ake ciki? Ya ɗauka?
Wallahi tun ɗazu nake kiran shi a waya, har yanzu bai ɗauka ba.
To fa, Allah ya sa lafiya.
Amin.
Hajara, me yasa zaki gumda bakinki?
Mommy, ina tsoron kada in faɗa ma Daddy a ce na haɗa husuma.
A'a, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ka sake a haɗa kai da kai a cutar da wani. Duk da dai ke ba haɗa baki akai da ke ba, ballantana a cutar da wani. Kuma hasali ma baki san komai akai ba. Amma shirinki shi zai iya zama illa. Ya kamata ki sanarwa da mahaifinki. Tunda ke akawunta ce, shi kuma Umar Hashim shi ne jagora. A cikin wannan abin idan har laifi za a nemi wane ne mai laifi, Umar Hashim da yake jagora laifi biyu kacal za a same shi a cikin laifi 10. Ke ce mai laifi 8. Hajara, kada fa ki manta ko babu komai wannan dukiyar ta mahaifinki ce. Kuma duk wanda zai kare dukiyarsa baran yake ne. Don haka abin da nake so da ke, ki yi ƙoƙarin ki je ki gaggauta gaya masa. Kin ji ko?
Insha Allah Mommy, zan yi ƙoƙarin haka.
To Allah ya sa.
Amin Mommy.
Allah ya albarka.
Amin Mommy, na gode.
Bai ɗauka ba ko?
Wallahi Jibrin bai isa ya raina mana wayo ba. A haɗa kai da mu a saci buhun shinkafa 100 sannan ya ce yau zai ba mu kuɗin mu. Amma muna ta kiransa a waya ya ki ɗauka, to me yake nufi kenan?
Kaga, kawai mu je mu tona asiri kowa ma ya san halin da ake ciki.
Ke? Ba ki da hankali ne? So kike mi 2-0 mu tona asirin a kore mu daga ma'aikatar kuma ba mu samu komai ba. Kin ga kawai mu dakonsa mu ga in ya zo kawai mu je mu ce ya sallame mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan mu je.
Mu je kawai.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Daddy, na kwana?
Lafiya lau mama.
Daddy, na fito zan tafi wurin aiki, amma addu'a kamar yadda aka saba mu.
Allah ya kai ki lafiya. Ya dawo da ke lafiya ya kuma albarkaci duk abin da kika ji.
Amin ya Allah Daddy, na gode.
Amma mama na ya ban ga alamun farin ciki ko walwala tare da ke ba. Da ganki a wani yanayi.
Daddy, Bana ɓoye maka komai nawa. Ko da baka fahimci halin da nake ciki ba, yanayin da yake kan fuskata wani al'amari yana damuna.
Haka ne. Menene ke damunki?
Lokacin da za mu biya ma'aikata albashi ya kusa. Amma da na tambayi kashiya sai ya ce min wani daga cikinmu ya ari miliyan 5. Ni kuma hakan ya ban mamaki saboda ban san da maganar ba. Amma da na fara magana akan kuɗin sai Hajiya Sara ta ce kan ƙara magana akan su, ita za ta biya.
Shikenan, kake da mama na. Tashi ki je. Zan yi magana da ita. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah, Daddy, na gode.
Ya aka yi haka ta faru a matsayinka na shugaba baka sani ba?
Ito wallahi ranka daɗe, zahirin gaskiya ban sani ba. Kuma na yi mamaki, abin ya ɗaure mun kai. Dama kuma akwai matsaloli da suke ta faruwa a ma'aikatan nan. Amma abin da yasa ba na so in rinka zuwa ina gaya maka ne saboda kar a ce na fiye tsegumi ko kuma wani abu. Shi sa ba na gaya maka. Duk da dai wasu matsalolin ina bakin ƙoƙari na in ga cewa na yi maganin su. Amma wallahi wannan dai ban san yadda aka yi abin ya faru ba.
To shi Jibrin ɗin ina yake?
Eh to, tun da zai ana ta buga wayarsa, ana ta buga wayarsa, tana ringin amma ba a ɗauka.
Shikenan. Za ka iya tafiya, amma idan Jibrin ɗin aka gan shi ka sanar da ni. Domin wannan Jibrin ɗin sunansa na sha cin karo da shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ka sanar da ni a gan shi.
To shi kenan ranka ya daɗe. Na gode. Baɗa yaji buɗe mana tare da addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillahi, abin da ya sa na tara ku a nan wurin, mun waye gari da wata magana a wannan kamfani wanda ba kowa ne ya santa ba. A maganar ita ce Hajiya Sara matar mai girma Matawalle ta karɓi aron naira miliyan 5 a wannan masana'antar, kuma ta hannun Jibrin wanda ba kowa ne ya san an bata wannan kuɗin ba. Kuma gashi za mu yi albashi. To abin da ya sa na tara kun faɗa muku shine saboda kada mutane, manyan ma'aikata da ƙananan ma'aikata, su ga cewa lokacin yin albashi yayi kuma ba a yi ba ko kuma an ɗan yi jinkiri. Shi sa na ce ya kamata a gaya ma mutane halin da ake ciki. Sannan Hajara ta samu mai girma Matawalle, ta yi masa bayanin duk abin da yake faruwa, amma dai ya ce zai yi bincike a kai. Bayan haka shi Jibrin ɗin ana ta kiran wayarsa amma kuma ba a ɗagawa, ga wayar tana ringin amma ba a samun sa. To shine nake wannan shawarar, na ce ya kamata in kira ku, ku da kuke nan, in gaya muku. Amma bayan haka ya zama dole mu general meeting yadda za a faɗa mu kowa da kowa don kada su ga an yi jinkirin yin albashin nan, mutane za su ji babu daɗi. Kuma ko babu komai, wannan aiki da muke a wannan ma'aikata amana ce muka ɗauka akan mu za mu yi, za kuma mu kiyaye dukiyar wannan kamfani ga mai ita. Shi yasa na ce ya kamata in zauna da ku in gaya muku kafin mu zo general meeting. Haka ne Hajara?
Haka ne ranka ya daɗe.
To kun ji.
Solari, abin da ya sa ga ina ɗari-ɗari in Hajiya Sara ta gaya min magana.
Ni fa ina tunanin kamar ta manta fa har yanzu ba a kawo result ɗin nan ba. Kaga kar in zo in fiye zakewa kuma result ɗin nan ya zo ba daidai ba, allura ta tono garma.
Kai ba za ka gane ba. Hajiya Sara tana bullo mana da waɗannan hanyoyin ne ta yadda za mu ɗan samu wani abu a hannunmu. Kaga koda daga baya ta tashi, kaga mun dai ɗan tsira da wani abu a hannunmu. Wannan shine dabarar ta.
Eh, da wannan dan wannan. Ka san an ce duk abin da mutum zai dinga yi ya dinga sara yana duban bakin gatari. Ni ba komai ba gaskiya Solari, ni fa gaba nake jiye mana.
To shikenan, sai ka ci gaba da nuna tsoro. Kaga idan har Allah ya sa su Umar Hashim din suka gane babu gaskiya a lamarinmu, kaga ka jawo sun raina mu kenan.
Ba matsala. Mu ƙarasa ma'aikatar. Za mu aiwatar da abin da ta gaya mana. Kawai dai ina gaya ma abin da yake cikin zuciyata ne kawai.
Sama'ila Ladi, ina jin ka.
Zan ke daɗe magana kayan ne.
Ka san dai matsalar da ta faru. Amma duk da haka dai kayanka za su fita. Ba buhu 22 ba ne?
Eh, haka ne, buhu 22 ne.
To shikenan, baka da matsala. Kai kuma Bilal, ina kuɗin da na ara maka ka gyara mashin ɗinka?
Ranki ya daɗe, in an jima da an mana albashi zan baki insha Allah.
Wani albashi kuma? Ai wannan watan babu albashi. Saboda Jibirin ya kwashe kuɗi kimanin naira miliyan 5 ya arawa Hajiya Sara ba tare da kowa ya sani. Kaga ko ai babu wani batun albashi kenan.
Jibrin kuma?
Kwarai kuwa, tun safe ake ta kiran wayan shi amma bai ɗauka ba.
To ranke daɗe, ina zai ɗauki waya tunda ya san bashi da gaskiya?
Ranki ya daɗe, yanzu mai girma Mutawalla ya sani?
Ya sani mana.
Allah sarki Umar Hashim, wallahi shi nake tausaya ma. Ki duba rikicin shinkafa da ta faru jiya buhu 100, sannan kuma yanzu ga rikicin miliyan 5.
Wallahi kuwa. To Allah dai ya kyauta.
Amin amin. Kai.
Ranki ya daɗe, abin da Jibrin ya wallahi bai kyauta ba.
To ai abin da ya faru ya riga ya faru. Sai dai kawai mu ce Allah ya kiyaye na gaba.
Abin takaicin ma ana ta kiran wayan shi ko ɗagawa baya yi.
Tunda ya riga ya ƙulla tsiyar, yaya za a iya ɗauki waya ranki ya daɗe? Don ko ya ɗauka ma ba shi da amsar da zai bayar.
Ni wallahi mai girma Matawalla ma kawai nake tausayi. Ki duba abin da ya faru jiya ranki shi daɗe, kuma ga yau abin da muka tashi da shi.
Kaga tunda Jibrin ya tsiya, magana albashi babu ita. Don haka duk mai jiran albashi a ma'aikata to ya fidda ransa. Kawai ku zo mu yi abin da ya kawo mu shine.
Lallai kam. Ana nufin wannan watan kwata-kwata ba mu da kuɗi kenan, mun yi wahalar banza ko?
Ni abin da yake ɗaure mun kai kuma yake ban mamaki a cikin wannan lamarin, a ce mutum ɗaya ƙwallin ƙwal ya jawo wa'annan mutanen da suke aiki a ƙarƙashin wannan ma'aikatar. Ni a tawa mahangar ba daidai ba ne ba, amma dai mu jira mu ga me zai faru nan gaba.
Banda abunka, kana ga akwai wani abu da zamu yi ne? Kawai ina ganin shi ne mafita.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu
Ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, Malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magunguna na gargajiya wanda suka dace da zamani da kuma magunguna na karantarwar addinin Musulunci, wanda muka shahara a faɗin duniya wajen sama wa al'umma magunguna kuma su samu sauƙi akan matsalarsu da izinin Allah. Wannan cibiya ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma sabon ingantaccen maganinta da ta ƙirƙiro kuma ta buga shi a kan ilimi. Mun sarrafa wannan ingantaccen magani matsalar olsa da kuma ciwon zuciya. Duba da yanayin da muke ciki da kuma abin da muka tunkara na ibada ta azumi, wannan yasa muke gabatarwa da al'umma wannan magani. Irin mutanen da suke kasa yin azumi, ko kuma in sun ɗau azumi yana ba su wahala, ko kuma kwata-kwata ma ba sa iya azumin saboda larura ta olsa, wanda mutanen Faransa suke ce mata estoma. To cibiyar Alhikima ta ƙirƙiri ingantaccen magani da izinin Allah, wanda ko da baka iya yin azumi, in kai amfani da wannan magani za ka yi ibada tare da 'yan uwanka musulmai da izinin Ubangiji. Ana samun wannan maganin ne a babban reshenmu da yake cikin jihar Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union. Ko kuma ka kira wannan lambobin waya namu da kake gani, inda za mu iya aika maka maganin a duk inda kake a faɗin duniya, ko kuma inda rassanmu suke a tarayyar Najeriya. Wannan maganin akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladar wannan ibada da za mu yi ta azumi, kuma ya sa wannan magani kamar yadda muka gwada sa, muka jarraba sa, muka ga aikinsa, ya sa duk mutumin da ya yi amfani da shi ya samu waraka, ya samu lafiya, kuma ya yi ibada cikin kwanciyar hankali da nutsuwa tare da 'yan uwansa musulmai.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, na kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata, a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci, don mun takaita muku wahala, fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye, curtains kenan, Muna da abubuwan gida, duk abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Al'ansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta inda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu, Official Samira Ahmad. Akwai namban waya 080 26030926. Za ku neme mu a wannan number, za ku yi mana WhatsApp a wannan number. Sannan kuma za ku iya yi mana DM ta Official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna nan muna yi. Kayan Turkey, kowa ya san kayan Turkey kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku.
Kaya sai amala jaki ku aza masa gangami.
Al'ansar Furnitures, gidan kayan ɗaki har kicin. Interior decoration na zallar kayan zamani.
Sutura adon jiki, sutura kwarjinin mutanen kirki, sutura mutuncin kowa. Idan baka san gari ba, to saurari daka. MA Dan Canji Nigeria Limited shine katafaren kanti ɗaya tamkar da dubu na sayar da atamfofi, leshina, shaddoji, gezna, yadika, abaya, jakunkuna, takalma da kuma dukkan kayayyakin da za ku suturce jikinku cikin aminci, kwanciyar hankali da kuma karamci. MA Dan Canji Nigeria Limited na nan a lamba 80 titin IBB bayan Sani Abacha Stadium, Kano. Sai rashinmu da ke lamba 15 layin 'yan nono, gidan Agwal mai ɗan kwali, kantin Kwari a birnin Kano. Za a iya kiran mu a lambar waya 070 183 46666 da kuma 091 2966 2222 don tattaunawa da mu da iya ganin samfuran da muke da su a manhajar WhatsApp, ta yadda bayan kun zaɓa kun darje, mu kuma mu aiko muku da su har inda kuke a cikin lokaci. MA Ɗan Canji Nigeria Limited, idan ana dara fidda uwa ake.
Assalamu alaikum. Haba, haba jama'a, shi yasa biri ya kama da mutum. Dole Jibrin ya ki zuwa ma'aikata mana. Ashe kuɗaɗen ma'aikatan nan ya kwashe kimanin miliyan 5 ya je ya arawa Hajiya Sara. Ko su Umar Hashim ba su san ya ɗau kuɗin ba.
Saurara da Allah, a ina kika jiyo wannan magana?
Daga ofis ɗin Malama Hajara nake, ita ke faɗa min da bakinta.
Lalle kin ji a majiyar da ba za ta yi ƙarya ba. Cabba.
Haba, a ce 12 rana mutum ya ki zuwa aiki? Tun da nake a ma'aikatan nan, ban taɓa ganin Jibrin ya kai wannan lokacin bai zo aiki ba sai yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu ya zan yi da kuɗaɗen mutanen da yake kaina?
Na ji wannan maganar da ka zo da ita, Aliyu. Amma me yasa ka kawo ta wannan ofis ɗin? Bayan ya kamata ta zagaya wasu ofisoshin kafin ta zo nan. Bayan ka san cewa akwai wanda suka fi ni hurumin yin aiki da ita.
MD, ban fahimci abin da kake nufi ba.
Malam Aliyu kenan. Ina nufin bani da hurumin da zan aikata abin da ka zo da shi.
MD, ba zan karɓi wannan hujjar taka ba. Kana da abin da za ka iya yi a kai. Kai dai kawai ka ce min ba za ka yi ba ne ba.
Aliyu, ya kamata ka fahimci cewa komai na kamfani yana da tsari. To tsarin nake so ka koma ka biyo shi. Idan ka yi hakan, har takarda ta zo min nan, ni kuma zan rattafa maka hannu a kanta.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Tanimu,
Ali, Abin da yasa na kira ku a nan shine ku ne 'yan amanata a cikin wannan kamfanin.
Ranka ya daɗe.
Duk wani halina kun sani, kuma na san halin kowa a cikin ku. Abin da nake so in tambaye ka faɗa yaji shine, menene gaskiyar al'amari da ka sani akan abin da ya faru na ɓatan buhun shinkafa guda 100 a ma'aikatan nan?
Wallahi tallahi ranka daɗe, billahi lazi la ilaha illa hu, ban san komai akai ba.
Magana ta ƙare. To abin da nake so da kai shine ka kwantar da hankalinka. Duk mai gaskiya yana tare da Allah. Kuma wannan rantsuwar da kai ta tabbatar min da cewa baka san komai ba. Duk da na san halinka, kai ma Tanimu na san halinka, kamar yadda kun san halina.
Ranka ya daɗe, wannan abin da ya faru gaba ɗaya na gaza yin bacci. Kwata-kwata bacci ya ƙaurace a cikin idanuna. Sai da ta kai ta kawo ranka ya daɗe, kunyar shiga cikin jama'a nake saboda ban san da wani irin idanu za su kalle ni ba.
To kai haƙuri. Ai baka taɓa ji an ce gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai ka ji an ce ƙaryar mutum ta ƙare. Kuma yana tabbatar maka da cewa duk wanda ya aikata wannan abun, ko kuma duk wanda ya maka sharri akan ƙagen da aka maka, ko dai yana can hankalinsa a tashi, ko kuma ba a natse yake ba, kowane ne. Ka miƙa al'amuranka kawai ga Ubangiji.
Malam Ali, magana ta cewar ka kasa shiga cikin mutane saboda abin da ya faru. Wallahi Malam Ali, dukkanmu babu wanda ya ɗarsa a zuciyarsa wannan abin da ya faru da kai za ka iya aikatawa. Domin sanin hali ya fi sanin kama. Don haka ka ɗauki wannan abu jarabawa ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabce ka da shi, kuma in Allah da za a ci jarabawa nan. Domin Allah yakan jarabta bawa ta hanyoyi da dama, idan ka fawwala mai sai ka ga kafara ce a gare ka. Allah ya sauƙi kuma Allah ya kyauta, Allah ya kara gaba.
Gaskiya ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akwai addu'a da idan ka lazumci yin ta da safe, to insha Allahu za ka wuni cikin kariyar Ubangiji. Sannan idan ka karanta ta da yamma, za ka waye gari cikin kariyar Ubangiji. Addu'a ita ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Sannan ya ci gaba da cewa Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunya wa ahli wa mali. Sannan ya ci gaba da cewa Allahumma stur aurati wa min rawati wa hafazni min bayni yadayhi wa min khalfihi wa an yamini wa an shimali wa min fawqihi wa a'udhu bi azamatika an ugtala min tahti. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'ar da safe, to insha Allahu zai wuni a cikin kariyar Ubangiji, da shi da 'ya'yansa da dukiyarsa da duk wani abin da ya mallaka. Sannan idan ya karanta ta da yamma, to in Allah ya so yadda zai kasance cikin kariyar Ubangiji har garin Allah ya waye. To kun ga, mu riƙe wannan sosai, babban makami ne. Kuma insha Allahu idan ka riƙe wannan, babu wanda ya isa ga bayanka. Allah ya samu dace.
Amin summa amin.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ya Aliyu, ina jin ka.
Ai na ga aiki kike, ai ya kamata ki bari ki kammala sai mu yi magana.
Ai na kammala, shi yasa na ce maka ina sauraron ka.
Hajara, wani nazari da tunani na yi game da bunƙasar abubuwan da muke sarrafawa a kamfanin nan, shi yasa na zo miki da maganar ki fitar da kuɗi ki bani.
Kuɗi kuma ya Aliyu? Na ɗauka abubuwan da kai nazari kaga za su ciyar da mu gaba a ma'aikatan nan, shi yasa ka zo ka nemi shawara ta.
Hajara, na gama tsara komai, Kawai kuɗi za ki fitar min, ni kuma na je na odar komai da komai.
Ban ƙi ta taka ba ya Aliyu, amma zan so in ji cikakken bayani daga gare ka tukunna. Kaga ai ba zan iya ɗaukar kuɗin kamfani in baka direct ba, ba tare da an zauna an yi cikakken shawara ba. Saboda ka san komai na kamfani a tsare yake. Sai an tura da management takarda sun yi approve sannan a ciri kuɗi a baka. Ka san tsarin kamfani daban yake da na kasuwa.
Haba Hajara, ni da ke gaba ɗaya fa duk jinin mai wannan ma'aikatar ne fa. Don haka in za mu yi abin da kamfani zai ƙara samun ci gaba, ba sai mun jira umarnin wasu ba.
Haka ne, amma wannan abin da na faɗa maka ya Aliyu, haka ƙa'idar aiki take. Ƙa'idar aiki ba ta da alaƙa da ƙa'idar tsakanina da kai. Don haka ba na so ka kalli alaƙar da take tsakanina da kai, tsarin aiki ne haka.
Duba ne wannan kamfanin iya shinkafa muke sarrafa. Shi sa kika ga na yi tunani ya kamata a ce mun ƙara da alkama da soɓo da riɗi. Shi sa na zo miki da wannan maganar.
Ni kaina na yaba ƙwarai da wannan shawarar taka ya Aliyu. Amma ba zan iya komai a kai ba sai management ta zauna ta yi magana a kai. Idan da yiwuwar yin haka sai ta yi, idan kuma babu yiwuwar haka shikenan.
Izar suna faruwa a kasi da
Yawa Adamu.
Sakatariya.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wada.
Da Allah gashi ka miƙa a ofishin Hajara ka ce in ji ni.
To ba da insha Allah.
Alhamdulillah Malam Aliyu, gaskiya na ji daɗin wannan magana taka. Kuma wannan wata hanyoyi ne wanda ka zo da su wa'inda za su ƙara ma wannan ma'aikatar kima da daraja a idon duniya. Gaskiya wannan tunanin naka ya yi kyau.
Abin da Hajar ta kasa fahimta ta kenan. Ta ƙi sa hannu a cire kuɗin nan mu je mu siyo kayan nan da za a dinga sarrafawa.
Malam Ali kenan. Ai kamar yadda na fahimce ka, haka MD da Hajar duk suka fahimce ka. Kuma sun fahimci abin da ka zo da shi. Kuma irin wannan al'amura dole sai doka ta amince. Daga ni har ita babu wanda yake da hurumi ko kuma da damar da zai rubuta wani kuɗi a ɗauki kuɗi a baka ko a fitar da kuɗi a baka ka je ka wani abu da su.
Haba Malam Umar Hashim, ya haka ne? Kai ma za ka saka ka tura wannan abun da na zo da shi mai matuƙar muhimmanci.
Malam Aliyu, kada kalli wannan magana a haka. Da abin da ni na sanar da kai, da abin da Hajara ta sanar da kai, shi ne abin da ya fi dacewa. Sannan idan muka zauna, muka duba, muka tantance, sai mu ɗauka sai mu je mu kai ma mahaifinka. Idan ya duba shi kuma ya gani abin ya yi, shi ne zai ba mu approval, sai mu ɗauki kuɗi mu baka ka je a siyo wannan kayayyakin.
Shikenan, ba damuwa. Solari mu je.
Amma dai ba wata matsala ko?
Babu.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai koka.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Kuma ba ta ɓuya ba daɗin.
Ranke daɗe, gashi sakatariya ta ce in kawo miki.
Wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Shikenan, za ka iya tafiya. Ka ce idan ta kammala saura ina jiranta.
Ke to insha Allah.
So jama'a, ki buɗe mana tare da addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'il hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairat bila tawba adal mamat. Fatiha.
Fatiha. Masha Allah. To salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Dalilin da yasa na tara ma anan ba wani abu ne ba, wata 'yar matsala ta faru a wannan kamfani wanda haƙƙina ne in tara kowa in faɗa masa. Wasu ɗaiɗaiku daga cikin ku dai sun sani, amma da yawa ba su sani ba. Shi sa ne yanke hukuncin na ce zan faɗa muku. Mun wayi gari da labarin cewa an karɓi naira miliyan 5 a wannan ma'aikatar ta hannun ofis ɗin Jibrin, wanda ba kowa ne sani ba, don ni kaina ni ma ban sani ba. Kuma Hajiya Sara, matar mai girma Matawalle mai wannan kamfanin, ita ta karɓi wannan kuɗin, amma ba mu sani ba sai yau muka sani. Kuma ga shi lokacin albashi yayi, ya kamata a ce an sallama mutane. To ba karɓar wannan naira miliyan 5 ɗin ne ya sa ba za a yi albashin ba. Za a yi albashin, amma sai an ɗan tsahirta mana, sai mun ji bayani daga bakin mai girma Matawalle kafin a yi wannan albashin. Shi sa na tara ku domin in gaya muku abubuwan da suke faruwa.
Ka ji wani rainin hankali, wai Hajiya Sara ta ranci kuɗi. To mu ina ruwanmu da kuɗin taranta? Kawai in za a ba mu haƙƙinmu a ba mu mana. Wannan rainin hankali ne ai.
Kada la rabu da su. Idan za a fito da kuɗi, kawai a fito da kuɗi a raba mutane, kaji. Ba zai tsaya ana soya albashi ta wani kaliwali ana banza kenan.
Haka akai? Ta tashi kenan. Tabbas ban ga laifin oga ba, ashe shi yasa ya kashe wayarsa.
Kuma abin da nake so mu sani shine mai girma Matawalle amana ya ɗauka ya damƙa ya bamu a wannan kamfani domin mu kula da dukiyarsa. Ya kamata mu riƙe masa amanarsa ko don tausayinsa, saboda dukiyarsa muke juyawa. Idan wancan miliyan 5 ta fita ba mu sani ba kuma yanzu muka sani, to idan an ɗan dakata da yin albashi sai mun ji abin da zai fito daga bakinsa ko kuma abin da hukunci ya kama aka yanke, sannan za mu yi albashi. Ina ganin ba wani abin damuwa ba ne, ko ba haka ba ne? To wannan dalilin shine yasa na tara ku don ku sani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kowa zai iya zuwa ya koma wurin aikinsa.
Ranka ya daɗe. Na ce wallahi ina da ɗan buƙata ne.
To me ya faru?
A'a, so nake wai kan ai albashin da ko 'yar 10,000 ce aka ara min haka. Ko nan an gaba ka aka albashin sai a cire a albashi na.
Ba matsala. Ka same ni a ofis.
Eh?
Eh.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so.
To ka tafi mana.
Eh?
Ka je mana.
A'a, na ma fasa. Kuɗin ma ba buƙatarsa nake ba kawai ni.
Ka je mana.
Eh? A'a. Ni wai aka yi na ja kaina masifa ne ba na. Na shiga wata masifa ce kawai dai in haƙura. Bari in je kawai shi kenan ma.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba.
Sara!
Na'am, Allah ya taimake ka.
Ashe bayan zuwa da kika yi kamfani ba tare da izini na ba, sai da kika yi shige da fice kika karɓe musu kuɗi. To labari da ya zo gurina. Me yasa ke yunƙurin hana Hajara tambayar kuɗin nan a dawo da su? Sannan ko me ke buƙata ba za ki tambaye ni ba in baki? Kuma ina kika yi musu naira miliyan 5 ɗinsu?
Haka ne, Allah ya taimake ka. Dama na gaya wa Hajara ne saboda na san cewa kuɗin ba za su samu ba.
Kafin lokacin da za yi albashi. Shi yasa na faɗa mata. Amma ina da tabbaci kuɗin za su kammala nan zuwa wani lokaci. Hakan ne mata alkawari.
Amma duk lokacin da ke neman kuɗi ba ni ke tambaya ba in baki? Me yasa wannan karan baki tambaye ni ba? Ko kina tunanin cewa in kin tambaye ni ba zan baki ba?
Haka ne. Dama ba komai ba ne. Ba na son yawan tambayan ka ne saboda ina ganin cewa yawan tambayan zai maka yawa. Shi yasa ban tambaye ka ba. Allah ya taimake ka.
Ban yarda da wannan maganar ba. Kina da wata manufa a ranki wadda mai yiwuwa sai a nan gaba za ki iya nuna. A taƙaice dai Sara, wannan kutse da kike yi akan al'amuran da ba su shafe ki ba sun ishe ni. Duk inda kuɗin su yake, na baki nan da awa 5 ki tabbatar da cewa kin nemo su kin dawo da su. Kada ki wuce daƙiƙa ɗaya bayan awa 5 ɗin nan. Sannan daga ƙarshe ki je gidanku, ina nan tafi.
Wayo Allah na, ina zani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah na. Wayo Allah na shiga uku, wayo Allah na, na shiga uku, ina zani? Mutuwalli ka rufa min asiri.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf, shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine. Mun gode wa Allah ga irin samun waraka da ake yi a wannan cibiya domin ba da magunguna akan dukkanin cututtuka da suke damun al'umma. Cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, ciwon sikila, cutar koda da ciwon olsa wato gyamban ciki. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce take badawa ga masu fama da cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada insha Allah. Sannan ta shirya magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i ko matsalar rikicewar al'ada tare da matsala ta low sperm count, wato ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani. Ina mata masu fama da rikicewar al'ada, ciwon mara mai tsanani da matsalar sanyi na infection. Insha Allahu idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida za ka yi godiya ga Allah. Mun tanadi magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri, sammu ko aiki aka yi maka, muna warwarewa da izinin Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓan magani akan dukkanin larura da take damu. Ka karɓi magani akan farashi mai sauƙi, ka samu waraka da izinin Allah. Ina magidanta masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Muna tura saƙon magani a duk inda kuke a faɗin duniya bisa amana. Za ku iya ɗaukan namban mu na WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road, cikin Wadata Plaza, saman Beni. A birnin Maiduguri muna Abba Ganaram. Cibiyar Alfa'ida ta shirya tsab domin ku.
Wato kin san me nake son faɗa miki?
A'a, sai ka faɗa.
There is one of your friend da na kun shigo makaranta ɗazu tare da ita. Gaskiya ina masifar santa kuma ina son ƙulla alaƙa da ita.
Ba dai kana masifar santa ba, sai dai kana masifar sha'awarta.
Very good, my lady. Kin ji 'yar gari.
To amma ya maganar kuɗi?
Just send me your account number. Kake damu, wannan ba problem ba ne. Kuma albishirinki.
Goro.
Hatta course ɗina ai baki da damuwa akan shi, kamar kin cikin gama ne.
Wai saboda lalacewar zamani, wai malami ne yake neman sai ya lalata ɗalibarsa. Iyaye na ba su koya min wannan tarbiyyar ba.
Wallahi ba zan iya ba, gwanda na haƙura da karatun, ba zan yi abin da yake so ba wallahi.
Mutane da dama suna so su ci gaba da karatu, amma saboda irin wa'annan gurɓataccen malaman ne wasu ke haƙuri da karatu.
After the success of Marie season 1, now we bounce back again with Munir season 2. Don't waste time, see the tranquilizer. Don't waste time, see how the consequences keep going on. Munir!
Ni gaskiya wallahi yarinyar nan tana da wuyan sha'ani.
What the fuck?
Sai dai idan kai zaka gwada da kanka, kila ko zaka dace.
Idan ke tafi ƙarfinki, ni ba tafi ƙarfina ba. Idan kwataki za ta yi ta karatunta. Ta kin sani yayi.
Ya ɗinka da wacce yarinya.
Ina matsayin malamin ta ka tambaye ni.
An baka izinin ka ringa magana da ita anyhow ne?
To akwai laifi a cikin haka?
Rasa ka a cikin rayuwata ko ba karamar barazana ba ne da rayuwata.
Ke! Ku zo nan.
Baka san sunana ba ne? In ba za ka iya faɗin sunana ba ka bar shi.
Idan biki zo ba, idan ba sai na cire miki hannu ba, Allah ya tsina.
Ni baka ishe ni kallo ba, daga kai har wannan koɗaɗɗen abokin naka.
Ci talla malama, gafara can.
Zan jefa ka a masifan da baka taɓa tunani ba.
Are you mad? Kai har kana da damar da zaka tsaya a gabana? Zan ja ma masifar da baka isa ka tsallake ta ba a makarantar nan.
Idan ba sai na kulla ma marijuana.
Kai dalla.
The outrage is yet to be set up, how to be started and how to be ended. Munir!
Wane ne gatanka a cikin makarantar nan da har zan biyo hanya ka ce za ka biyo?
Ni sai na taka maka birki, kuma sai na kawo ƙarshen rashin mutuncin.
Solari Film Production is here back to bring back again with Munir Season 2. Producer Lawal Ahmad, Executive Producer Babangida Kahutu, Assistant Director Malam Aminu Asarab.
Ina so in gaya miki ki fita daga harkata. Ba na son munafurci. Zaman aure ne ya kawo ki cikin gidan nan. Ki zauna ki zaman aurenki.
Kin san dai a da ke ba zan dahu ba ko?
Igiya aurenki tana rawa.
Wai me yake faruwa ne?
Yanzu ki cin baki san abin da yake faruwa ba. In kin mun haka kin mun adalci kenan.
Munir Season 2 and directed by Amina Arhu 747.
Idan ba sai nema balle balle ba, Allah ya ƙuna ni.
Kai, ƙarya ake saurara a ranar ƴan.
Munir! Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mu mai suna Solari TV. A nan ne kadai wannan shirin zai ci gaba da zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Kukan jariri nake ji. A nan ɓarin ne ko a nan?
Allah kai ne mai rahama mai jin ƙai ya Allah. Allah ka kare min wannan yarinya ya Allah.
Ba a ɗaukar jinka ranar tafiya domin ko tsuntuwa a nan ne ranar take da rana. A komai da irin lissafin biri yake yi, daren da aka ce damuna ta sauka tabbas lissafinsa ya ƙare. Yar tsuntuwa.
Waye wayo wayo.
Alhaji, ni fa na kasa gane wannan al'amarin naka.
Ni kuma na gane ba. Wato na ke so kike in bari bacci ya ɗauke ni a harbe ni kamar yadda dake ta saka a zuci.
Kaga ka saki kama kaman nan fa ka kama Allah.
Gashi kuma Alhaji, duk mutanen da ka aikata wannan abu gaba ɗaya sun mutu.
Idan Allah da annabi, wai me yasa kai Allah samu wai kai ni wani lokaci baka da kan gado wallahi tallahi.
Wa zahabal badila innal badila kana zahuqa. Wani jini min fir'auna wa mali.
Yar tsuntuwa. Kamfanin Bajinta Sound Studio and Film Production Nigeria Limited suka ɗauki don muku wannan katon shirin. Yar tsuntuwa. A wani lokacin shi yake jefa ɗan adam ya faɗa wato tarkon da na sani. Bibiya da kuma ƙididdiga na lissafin abin da ya ɓace maka shi kaɗai yake bada lissafi a yayin da kai tsuru kuma ka buga lissafin daidai ya baka.
Ni ba wai bana son ka ba ne, amma kawai ni bazan taɓa son abin da Amira take so ba.
Amira kuma, I don't have feeling for her, bana ƙaunarta ko kaɗan.
Mutumin ne fa da halamun kamar ya fara soyayya, amma fa ban da tabbaci.
Daga yau za ta dawo bata da kyau. Zan kona fuskar ta da acid.
Acid! Amira, me kike buƙata a wurina? Menene matsalar ki ne?
Hamida, ke ce. Ke ce matsalata Hamida, ke ce.
Da masu iya magana sun ce somu somun hauka zub da yau.
Sam sam ban ji daɗi.
Ba fa bare ba ne ku, uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne?
Wani irin tayi ka ko dai tayiyo ne kai da kake shigowa gida da faɗa.
Story Saminu Suleiman Bajinta. Screenplay Abubakar Ayyo. Executive Producer Saminu Suleiman Bajinta. Producer Hassan Muhammad Umar Duniyar So.
Shin da gaske ne kana soyayya da 'yar mai gadin gidan nan?
Gaskiya ne Hajiya.
Da me tafi Laila?
Hajiya, ina ga ta fita mutunci, ta fita kuma hankali, ta fita abu.
So what? Ta fita wa'annan.
Ina kuɗi na?
Za ki iya kwata ne?
Za ka ga abin da zan ma, ni 'yar hauce.
Sunana ne Hau, kuma ki bar nan gurin ko na tattaka ki a nan gurin yanzu nan.
Lokacin da na sa ka aiki, tsohon soja, an yi aikin nan kuwa?
Wato kai baka sarawa ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba.
To shi rabon shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi.
Yar tsuntuwa.
Ba da umarni M Sagir Di Maradona. Da ku subscribe, ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna A nan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Bajinta Hausa TV.